Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ribar ƙafa. Kashi na 36. Kallon da ya ce, "Zan fita, sai dai in na dawo." Wuce ta yi, sai kuma ya tsaya ya ce, "Ah, na faɗa wa Sumsum zaki zauna a nan, ita zan mai da ita wani gida." Da sauri ta dawo gaban shi ta ce, "Ya Ruhi, ba haka muka yi da kai ba ai. Ban yi making mind ɗina inda nake son zama ba. Ya za ka yanke hukunci?" Kallon da yana gyara agogon hannunsa ya ce, "Sannan na tambaye ki so biyu, kina tunanin zan jira ki na uku ne? Ko da ke ga na fara tambaye ki, dan ta ce ita bata da matsala ne. A ƙa'ida ba uwar gida ce kamata ta fara zaɓa ba?" Idanuwanta ne suka cicciko ta ce, "Ni ma ban san nan ɗin. In can ɗin na da girma ka haɗa mu." Kallon da ya sosai kamar zai yi magana sai ya fasa. Ganin ya fara tafiya ya saka ta yi saurin rungume shi ta baya. A hankali ta ce, "Ya Ruhi, na ce zan zauna, amma dan Allah ka sauko, ba na son yadda kake yi min. Ka yi haƙuri, na daina kaji." Jikinsa ne ya sanyi, ba wai don ya san ta canza ɗin ba. Sai dai yana ganin zuciyarsa ba ta bari ya yi adalci, wanda ya san har da shi ya saka take wannan abubuwa. Zare jikinsa ya ce, "Sai na dawo." Da kallo ta bishi ta goge ƙwallar da ta zubo mata. Wayarta ta ɗauko ta kira Momi, tana ɗagawa ta saka kuka ta ce, "Momi, ku taimaka ku raba Yazid da Kulsum." Momi cike da takaici ta ce, "Abin da ke gaban ki kenan? Dan uwanki ko congratulations kin kira kin yi mai?" Za ta yi magana Momi ta ce, "Na faɗa miki har na dawo kake kawo ƙara aurenki. Tunda ba ji kike ba." Tana kai nan ta kashe wayarta. Sun ce ta fito daga ɗakin bayan ta gyara. Ta san ba kwananta ba ne, amma ganin gadon a haka ya sa ta kasa fitowa. Sariya tana ganin ta fito ta tsaya tana kallonta. Kafin ta ce, "Wallahi kin yi asara. Ni ban taɓa ganin munafukan mace irin ke ba. Insha Allah da asirin da kika mai sai ya karye, munafuka." Kulsum ta wuce kicin, ganin haka yasa Sarayya yin kwafa ta wuce ɗaki. In dai munafurci ne da makirci ta fa iya. Babu yanda za a yi ta bari ta zama gora a gidan Yazid. Ami ce ta kalli Sanet ta ce, "Sai Yasmin sun fita Islamiyya, bari na gwada. In har akwai abin da take ɓoyewa za mu gane. In kuma kamanni ne suka zo ɗaya, shi ma duk za mu gane. Ai sunan Aba shi kaɗai ba ne hujja." Kai ya ɗaga, don tun da sakawa da warwarewa kawai suke yi. Ami fitowa ta yi, sai da ta tabbatar Ummi na faɗinta, sannan ta nufi ciki. Sama ta hau, ba ta nan. Dan ta kwalawa Barira kira. Fitowa ta ce, "Ammi, gani." Ta kalli Barira ta ce, "Barira, kira min mahaifiyar Kulsum, wasu kaya nake so na bata." Jiyawa ta bata daɗe ba sai ga Umma ta fito. Da sauri ta yi baya ta laɓe. Umma ganin haka ya saka ta fara waige-waige. Daga baya Ammi ta ce, "Adama." Umma bata juyo ba. Hakan ya saka ta sake kira, "Adama." Umma ce ta fara maimaita sunan Adama, Adama, kamar ita ma kiran wani take. Ganin ba kuwa ya saka ta fara ƙoƙarin juyawa. Ammi ta gani, bata wani tsaya ba. Hakan ya sa Ammi ta riƙo mata hannu ta ce, "Adama, ba sunanki kenan ba?" Idan ta Umma ta kalla, ta ɗan ƙura mata ido, sai kuma ta je za ta wuce. Cikin ɗan ɗaga murya Ammi ta ce, "Adama, ke ce mana? In har kanki baya aiki, sunanki da ai bai kamata ki manta ba." Umma cin yadda ta yi magana da ƙarfi ya sa wani abu ya gifta mata, da sauri ta yi baya. Ƙafafuwan da ne suka zame ta faɗi ƙasa, ta toshe kunnuwanta, ta saki wani irin uban ƙara. Jikinta ne ya shiga kyarma, ta sa hannu a saman wuyanta tana wani irin ihu. Ammi tsoro ne ya kama ta, cikin ihu ta fara kwalawa Barira kira. Da gudu ta fito, ganin halin da Umma ke ciki ya saka ta ƙara sabunta. Ammi gaba ɗaya ta tsorata ta ce, "Barira, menene haka? Me ya same ta?" Kai ta shiga girgizawa ta ce, "Ban sani ba, bari na kira Kulsum." Fita ta yi, Ammi tsoro ya ƙara kama ta. Wallahu Ummi kira ta ce ta zo. Barira bata daɗe da fita ba, sai ga ta da Kulsum sun shigo da gudu. Da sauri Kulsum ta fara zane mata hannu tana mata addu'a. Kuka kawai take tana riƙe da Umma, da kira wani bacci ya gaba da ita. Mamaki ya ƙara kama Ammi. Me yasa mu Umma haka? A hankali ta soke idanta akan Kulsum tana binta da kallo. Tabbas sai yanzu take sake ganin kamannin Kulsum. Ashe shi yasa tunda ta ganta ta san ta santa. Ai ba ma da Umma kaɗai take kama ba. Duk wanda ya san mahaifinta in ya ƙura mata ido zai ga kamanninsa. Bayan Ammi ta yi tana jin zuciyarta kamar za ta fito. Kuskuren da laifin da suka yi har yanzu bai sa ya sake musu ba. Cak kuma ya tsaya. A bakin ƙofar gidan Hajiya ya ga motar Salim a jingine a jikin gidan. Gefe ya yi fakin sannan ya fito. Fuskar nan tasa san babu walwala. Yana shiga ya ga Salim na ƙoƙarin fita. Yana ganin Yazid ya saki fuska cikin jin daɗi ya ce, "Yazid, kai ne a gida?" Ya magana yana miƙa mai hannu. Daga inda yake Yazid ya miƙa mai hannu suka gaisa. Sannan ya zare yana ƙoƙarin wuce shi ya shiga gida.
Salim ne ya dawo kusa da shi da sauri yadda za su jera ciki, yana cewa, "Yaushe rabon da na ga ka zo na?" Ranar Hajiya tana tuno inda kusan kullum kake gunta, muna wasa, ashe kana hanya. Bai kula shi ba sai ci gaba da tafiya yi. Salim ya saki murmushi ya ce, "Ranar ina ta kiran ka a waya ban same ka ba. Ashe rabon za mu haɗu ne yau. Yazid, ka yi magana abin da na roƙe ka kwanaki? Wallahi ina da buƙatar kuɗi ne sosai dan Allah." Kallon da Yazid ya mai ne ya saka ya shiru yana kallon shi. Dan tsayuwarsa Yazid ya gyara, ya sa hannayensa biyu a cikin aljihun wandonsa. Ya ce, "Menene matsala ta da haka? Ko ka ɗauka aikin da na samu maka last abin da ka aikata bai dawo kunne na ba? Ko da kaga ba su saka ka a prison ba, ka ɗauka yafe maka kuɗin su da ka ci su kai? Ko a wawa ka ɗauke ni, da zan dinga nemo ma contract kana samun aiki ka cinye musu kuɗi, su dawo guri na su ce ni ne na kawo ka?" Shiru Salim yayi kafin ya ce, "Yazid, mistake aka samu gun kawo kuɗin. Ka fi kowa sani akwai issues na shipping da scammers." "Can you please keep quiet?" Yazid ya magana cikin ɓacin rai. Ya matso ya sa hannu kan kafaɗarsa yana ɗan shafawa, kamar mai karkaɗe mai ƙura, yana cewa, "Sai ka nema da kanka. Bana ji kai nauyina ne da ya zama dole na maka abin da kake so." Daga haka ya juya ya shiga ciki. Maimakon ya fita cikin ya bi shi, Hajiya na zaune tana sauraron rediyo, mai aikin tana gefe tana yanka alayyahu, suna hira a falo. Jin sallama ya saka ta ce, "Wa nake ji kamar ɗan lelena?" Murmushi ya shiga ciki. So sai fara ta ƙara ta ce, "Lale lale, yau da alama a sa'a na tashi. Yaushe rabon da na ganka a gidan nan?" Murmushi sosai ya zauna a kusa da ita suka gaisa. Fuskar ta a sake sosai ta ce, "Mama taka bata sanar min da zuwanka ba, da na shirya ma abincin gargajiya." Yana murmushi ya ce, "Na ce mata zan zo amma bata san yaushe ba. Kin san na saba fitar dare. Ya jikin naki?" A jiya zuciya ta yi ta ce, "Jiki ai alhamdulillah. Yanzu ko ciwon ƙafa ma ba tashi yake ba." Da sauri Salim da yake tsaye jikin ƙofa ya ce, "Hajiya, jiya ai baki ji daɗi ba shine yake nufi." Kallon sa Yazid yayi, wanda nan nan ya san Ummi ƙarya take so take kawai ya zo. Kallon Hajiya yayi ya ga ta tamke fuska sosai. Tana kallon Salim da alama ta san ƙarya suka shirya. Cike da waskewa ya ce, "In banda abin tsohuwa jiki da jini ai sai Allah. Kana yaro ma ai aka ce ma ya jiki amsawa za ka yi, bare ke da kika kwana a duniyar." Jin haka ne ya saka ta sakin dariya ta ce, "Haba, har na yi tunanin wani abin. Wallahi alhamdulillah, godiya Allah ne kawai namu." Sun ɗan taɓa hira kaɗan ya ce zai wuce, jiki a sanye ta ce, "Yazid." Kallon ta yi, ganin yadda fuskar ta yi saka ya sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta yi ta ce, "Allah ya sa Halima ba ta abin da bai dace ba, ka san duniya da ruɗan mutum. Ka ƙara haƙuri da ita, sannan ka yi ƙoƙari ka yi adalci a tsakanin matanka. Har da shi ya sa halayenta suke ƙoƙarin canjawa. Kaga shi ɗan da kake gani? Ya san tun da ake taɓa mutum, sai ya yi amfani da wannan gurin ya dinga hurawa bawa tunanin abin da bai dace ba. A hankali a hankali sai ka ga mutum yana neman rikidewa. Ka sani sarai ba halayenta ba ne da." Kai ya jinjina yana murmushi ya ce, "Ki bar sa tunani a ranki kin ji?" Kai ta ɗaga ta ce, "Allah ya maka albarka." "Amin," ya ce, ya zaro rafa na 1000 guda uku ya ajiye mata sannan ya fito. Salim na tsaye jikinsa duk yayi sanyi, mota sai ya shiga ya wuce gida. Yana tafe yana tunanin kalaman Hajiya, dole ya raba Sarayya da Kursum. Yanzu a ce Ummi ganin Hajiya ma sai ta mai ƙarya? Abinda mutane ba su sani ba shine, daga sanda ka saba ƙarya yau da gobe, bin jininka take yi. Sai ka kai ƙarya ba tare da kai tunanin ƙarya kai ba. Shi yasa ba a san mutum ya fiye ƙarya, dan akan kasa bambance gaskiyarsa. Kursum kuwa rungume take da Umma tana hawaye dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ummi da ke tsaye ta tsuguna ta ce, "Kursum, ya isa haka nan." Dan gaba ɗaya Ummi tunani take kar Yazid ya zo ya ji abin da ya faru. Shirin da take so su yi ya sake rugujewa. Kallon Barira dai ta ce, "Barira, garin ya hakan ya faru? Dan dai Umma ta daɗe a gidan nan tana zaune lafiya." Barira kallon Ammi ta ganin ba alamun wargi, don ko kallon ta ma ba ta yi yasa ta ce, "Ta fito ko minti 5 ba ta yi ba na ji kira akan ta faɗi." A jiya zuciya Ummi ta ce, "Kulsuma, kai ta ɗaki." Kai ta ɗaga. Barira ta zo ta kama mata da wata mai aikin sai suka kai ta ɗakin Hanan da take zama suka kwantar da ita. Zama kusa da ita Kursum ta yi. Ta kamo hannunta ta rungume tana hawaye. Tabbas wani abin ne ya faru. Umma cikin bacci tana yi, amma ba ta irin haka da rana sai da dalili. Amma me ya faru? Ammi ce ta kalli Ummi ta ce, "Ba dai aljanu ba ne ba ko?" Ummi ta kalle ta ce, "Allahu a'lam. Amma an aljanu ne inda ta zauna malami ne. Ya ce a shekara 7 da suka yi ta samu sauƙi, tunda har ta taho nan akwai rubutun da take sha." Kai ta ƙara jinjinawa ta ce, "Halima, kin gane Yohana ƙawata?" Kallon ta ce, "Na gane ta." Ammi ta ɗan matso ta ce, "Ita ma wani abu mai kama da haka ne ya samu uwan mijinta da suka kai ta Egypt.
Cikin ƙasa da shekara ɗaya Allah ya bata lafiya. Ko ne wa Yazid magana? Ummi ta yi saurin cewa, "Eh, zan mai, sai a gwada ko za a dace." Ummi ta ɗan sauke ajiyar zuciya, don abin da take so kenan ta ce. In ya so sai a nemi mai zama a can. Dan na san Yazid da kyar in zai yarda matar shi ta je. An ce yana son ta sosai. Shiru Ummi ta tana tunani, ji ta yi Ammi ta ce, matsalar da suka shaƙu da kyar in za ta yadda a tafi da ita, babu ita. Cike da gamsuwa Ummi ta ce, "Bari ya shigo sai na ba shi shawara." Juyawa Ummi ta yi. Ummi ta ɗan bita da kallo. Dole ita ce za ta fara maganan nan. Don ta nuna wa Yazid ta damu da shi. Shi ya saka bata taɓa barin Ammi ta shiga maganar ta da Yazid ba. Don ko kowa zai ci abu, ita ce mahaifiyar Yazid. A ƙofar gida yayi fakin, yana fitowa sai Yasmin na dawowa. Suna ganin shi suka gaishe shi, ya kalli Yasmin ya ce, "Duk sanda aka koya mata ta rigima za a gama da ni." Ta gane me yake nufi, hakan ya saka ta ce, "Yayi to don Allah ka ba mu kaji." Ku tambayi antanku. Jin haka yasa Siyamu ta ruga da gudu faɗin shi. Sarai da ke bacci ta buɗe ido tana mutsaka ido. Shiga Siyama tai, sai dai ƙofar ɗakin Kulsum ta gani a buɗe, gashi ba kowa a ciki. Ta leƙa toilet, nan ma ba kowa. Da gudu ta dawo ta ce, "Ba ta nan, ƙila tana part ɗin mu." Yazid har zai wuce part ɗin shi ya bi su Yasmin. Suna shiga Barira ke sanar da su Umma na sama ba ta da lafiya. Tsayawa yana sauraron su. Suna hawa sama ya kalli Barira ya ce, "Me ya same ta?" Hankali a tashi ta kalle shi, dan san bata ji motsinsa ba, a tsorace ta ce, "Yaya, a nan ta faɗi, mu ma ba mu sani ba." Idanuwansa na kanta babu alamun wasa ko wargi, fuskar nan tasa a tamke. Yawan bakinta ta haɗiya ta ce, "Na dai ba su da Ammi ta ce na kira ta. Ban san me ya faru ba Allah." Maimakon ya hau saman faɗin Ammi ya wuce kai tsaye, hannunsa ya kai zai knocking ya ji an ce, "Sannan ka taimaka ka ƙarfafa maganan nan. Yazid ya ɗauke ta daga ƙasar nan ko garin, at least kafin nan mun san abin yi." Ƙofar ya ƙurawa ido yana kallo, muryar Sanad ya ji ya ce, "Gaba ɗaya kwanan nan ko abinci ba na iya ci. Ina ji kamar komai zai iya bayyana cikin lokaci kankani. Sannan haushin kaina nake ji da ban raba auren nan nashi da Kulsum ba. Da farko da na zo da na dage kila da sun rabu. Dan yanzu yanda yake son ta kamar ya nuka akan wanda yake mata da." Takobi bayi ya limshe ido ya sake buɗewa a hankali, ya saki wani murmushin takaici. Part ɗin Ummi ya shiga, don tabbas yana son sanin me ya faru ɗazu. Ummi tana ganin shi ta saki murmushi. Zama yi, fuskarsa kana kallo zaka san cikin dogon nazari yake, amma san ba shi ne a gabanta ba. Ta ce, "Yazid, ka dawo? Sannu da ƙoƙari, ya jikin Hajiya?" Kallon ta ya a hankali ya murmushi, wanda tana ganin yanayin murmushin ta ji jikinta ya yi sanyi. Kenan Salim bai yi dabaran da ta saka shi ba? Cikin sauri ta ce, "Ba ma wannan ba. Ummu Kulsum tana sama, ɗazu ta faɗi. Yazid, ni kama wannan abin nata na damuna. Shi saka nake tunanin ko Egypt zaka tura ta. In ya so su je da Kulsum, an ce akwai ƙwararrun likitoci a can." Dikin da ya so ya danne sai da wani murmushin takaici ya bayyana a fuskarsa. Ido ya limshe yana sake ci gaba da murmushi. Kafin ya sa hannu a matsayin matsin idanunsa ya ce, "Shawarar ki ce?" A hankali ta ɗaga kai ta ce, "Eh, na san kana son Kulsum, amma haƙuri za ka yi. Lafiyar Ummi ita ce a gaba, ka tura su. Zamanin yanzu fa WAEC da NECO ma ba sai mutum ya zauna da kanshi ba." Kai kawai jinjina ya miƙe ba tare da ya ce mata komai ba. Ina ƙoƙarin hawa sama ya ji Daddy ya ce, "Yazid, yaushe ka shigo?" Waigawa ya kalle shi, dan ya gaishe shi fuskarsa san babu annuri a ciki. Murmushi Sanati ya ce, "Me ka yanke game da raba matan naka?" Kallon shi kawai Yazid ya yi, yana tunanin me zai ce next. Ji Sanati ya ce, "Ina ganin kamar Sarayya a nan, ita Kulsum sai ka canza mata gida. Yazid, ni auren naka ma nake tunanin ka sake dubawa, dan tunda na ga mahaifinta ko na ce marikinta nake jin kokwanto a kansu." Wata dariya ce ta ƙwace wa Yazid, wanda shi kanshi bai san ya iya irin ta ba. Dariya ce mai cike da kunci da takaici, dan shi kanshi Sanat tsorata yayi. Ummi ce ta fito, jin muryar Yazid ce ake wannan dariyar da ita. Hannu ya haɗa ya tafi ya ce, "Wow, wow, what a perfect family." Yi magana yana kallon Ammi wacce ita ma ta nufo gun. Murmushi ya sake yi, ya gama yanke hukuncin abin da zai yi. Sai dai yana son sanin me kalaman Sanat da Ammi ke nufi. Kai tsaye sama ya hau, da sai bai kalla ya ce, "Tana ina?" Daga inda ya magana ta san akwai abin da yake faruwa. Nuna mishi ɗakin da take ta yi, buɗewa ya yi fuskarsa a tamke. Dan kallo ɗaya zaka mai ƙasar ran shi a ɓace yake. A zaune ga Kulsum kusa da Umma tana riƙe da ita, tana ganin shi ta sake ta tana ƙoƙarin tasowa inda yake. Fuskarsa har lokacin ba wargi, ya ce, "Haɗa kayan Umma ki fito da shi, zan kai ta mota." Mamaki ne ya rufe ta, ta kalle shi ta ce, "Ya yi me ya faru?" "Ka bari sai gobe." Inda ya kalle ta ne saka ta yi shiru. Da sai bace ta shigo, cikin takaici ce, "Haɗa kayan Umma." Nan ta fara haɗawa a tsorace.
Da kanshi ya daga Umma ya sa ta a baya, ya sauka da ita. Motar sai kwantar da ita, yana waiguwa ya ga Daddy a tsaye a bayan shi. Bai ko kula ba, ya fara ƙoƙarin mai da ƙofar da Umma take rufe. Sani ran shi a ɓace ce, "Yazid, wai kai magana ce ba za a yi da kai ta fahimta ba? Shawarar da muka baka kanmu za ta yi wa amfani ko kai?" Kallon Sani ta yi cike da mamaki, dan har zai yi shiru sai kuma ya ce, "Gaba ɗaya bana iya cin abinci kwanan nan. Ina ji kamar komai zai bayyana. Ka taimaka ka sa Yazid ya ɗauke ta daga garin nan. At least mu san abin yi." Idanuwa Sani ta zaro, kinan Yazid ya ji? Daurewa ya ce, "Ba da Kulsum muke ba. Shi ne, ta yaba kusan ta ba kusan Umma ba, za ku yi magana haka. Daddy, ka san Umma ne? Ko kuwa Ammi ta san Umma?" Wani irin dum Daddy ya ji. Cikin dauriya ya kawo da kai ya ce, "Ta ina za mu santa? Bayan kai kanka sai da ka je garin ka san mahaifiyarta. Ka taɓa ganin ko hanyar ɗan bata na yi?" Shiru yana kallon Daddy, dan ya san Daddy sosai. Wannan ya sake tabbatar mai da akwai abin da yake boyewa. Murmushi zai yi magana ya hango Kulsum ta nufo gun. Haka ya saka shi yin shiru. Ƙarasuwa ta suka shiga mota suka bar gun. Ɗakin sai ya koma, yana shiga Ammi ta shigo. Zama ta kusa da shi ta ce, "Sanat, maganin me kuka yi a waje?" Kallon ta ya ce, "Kin san halin shi, akwai bin diddigin abu. Na tabbatar ya hasaso wani abin, don haka mu tattara mu bar garin nan. Wanda muke tsoro ko tsautsayi ya saka ya zo. Ba ta gidan bare ya gane. Babu kuma alamun tana ɓangaren Kulsum." Ammi ce ta girgiza kai ta ce, "Na faɗa maka kai ma kawai dan namiji ne ba ƙura mata ido ba ne. Yanzu an haɓa ba ƙarami ya." Alama ya mata da ta shiru, hakan ya saka ta yin shiru, ya ce, "Garin magana ke ya saka ya ji abin da muka faɗa ɗazu." Saman goshinta ta shafa ta ce, "Amma kana ganin Adam ba za ta gane ni ba? Mun yi zama tare da ita ba." Bai amsa mata ba, dan shi kwanan nan duk ya gaji da abubuwan da yake faruwa. Inda tana kishin gida a falo don iya yi, da hukunci take kurɓar lemu, sai ƙirƙira dariya take tana kallo a TV. Rahina da ke gefen da tana matsa mata kafa ta ce, "Inna, Allah mu duk dariya yake kawai muke ji, ba kya bar mu ji me ake cewa." Zama ta ce, "Kin ji yin tsiya, in mun yi dariya ba kuka zan yi? Ke dai wannan wallahi kin fiye neman magana. Da can kina da inda zaki samu kallon ne? Allah ya taimake kin ci daraja ta kin zo birni, kin samu kallo shine zaki min iya yi?" Kabir da ke gefe na duba abu, bai san sanda dariya ta ƙwace mai bai ce, "Inna, inna wato tsufa ka ɗauke ki a wasan Hausan nan, ki ma blending zaki ki zama actress." Miƙewa zaune ta ce, "Bandar ɗin kuɗi, a ina suke?" Kai ya girgiza, Hasina ta ce, "Blending fa aka ce ba bandar ba." Da kuwa ta mata ta ce, "Yar mai da iya yi, wai ki ma kin zama yar gayu ko?" Rahina ta yi saurin cewa, "Yayi fa nufin sa ki shiga wasan Hausa." Da sauri ta gyara zama ta ce, "Haba, ta ya zan yi in shiga? Don wallahi wannan abubuwan da suke yi tsaf zan yi. Kai ma ka sani ni fa akwai basira." Gaba ɗayansu dariya suka saka, Hasina ta ce, "Wai da gaske sai ki shiga?" "A'a." "To menene ni za su dinga bani kuɗi?" Wayar Kabir ce ta yi ƙara, gani Yazid ya saka ya ɗauka, sai kuma ya ce, "Gani nan." Fitowa yi, Yazid ya fito ya buɗe masa motar. Kabir ya kalle shi ya ce, "Na ɗauka sai gobe." Kai ya girgiza, da alama baya kusan magana. Nan Kabir ya goya ta. Mamakin da ke damun Kulsum har lokacin Umma bacci take. Ciki ya shiga da ita. Yazid ya ce, "Za mu shigo da safe." Kai kawai ya ɗaga ya koma mota. Gaba ɗaya ta kasa mai magana, don yanayin shi kaɗai za ka san akwai abin da yake damun shi. Da za su ka iso gidan bai ce komai ba, ita ma ganin haka ta yi shiru. Gani yana neman jan mota, ya sa ta sa hannu ta ja hannun rigarsa. Kallon ta yi, ya ga idanunta sun cika sosai da ƙwalla. Nan da nan hankalin shi ya tashi ya ce, "Sun menene?" Kai ta girgiza, za ta yi magana kawai hawaye suka zubo mata. A hankali ta ce, "Ba na so ka dinga samun matsala da family ɗinka a kaina. Kuma in ina aunawa kusan duk abin da yake faruwa tsakanin mu a kaina ne." Maimakon ya ci gaba da kunna motar, gani dai ya sa hannu ya danna abu, kujerar ta yi baya. Shi ma tashi mai da baya. Sannan ya sa hannu cikin nata ya matse, idanuwan shi a lumshe suke ya ce, "So da dama ina tunanin wasu irin family nake da su. Mutanen da kowa son kanshi ya mishi yawa. Sai na ɗauka wani ba ruwan shi, shi ma sai na zo na ga yayi abin da suke yi." Karkatuwa ta tana kallon shi, har lokacin hawaye yake zuba mata a hankali ta ce, "Sai ku yi magana. Yanzu abin da ya faru da Umma ba wani abu ba ne, ka san tana yi." Kai ya girgiza a hankali ya ce, "You are so innocent. Shi saka nake tsoron ci gaba da zaman ki a gida. Baki san mutanen gidan nan ba ne." Shiru ta yi don kalamansa sosai sun taɓa ta. Wayarsa ce ta yi tsara, alamun saƙo daga PA ɗin Baba Ƙarami ne. Yana sanar da shi ya dawo daga US yau, yana Abuja. A hankali ya ce, "Daddy ne?" Kai ya girgiza alama a'a, ya ce, Baba ƙarami ne babban uncle ɗina. Da mamaki ta ce, "Yayan Daddy?" Murmushi ya saka mata ya ce, "A'a, na gun mahaifiyata." Ido ta ɗan zaro. Juyawa ya ja kuncinta ya ce, "Shi ne babba a ɗakinsu. Akwai rata sosai tsakanin shi da momi na marigayya. Dan in kika gan shi zaki ɗauka kakana ne, don kusan shi ne ya riƙe momi na." Murmushi ta yi, tana kallon yadda fuskarsa ta sake sosai. Kallon ta ya ce, "Menene?" A hankali ta girgiza kai ta ce, "Da alama ka shaƙu da shi, don fuskar ka kaɗai na nuna yadda kake ji da shi." Kai ya jinjina ya ce, "Matsalar shi ɗaya." Cike da son jin menene ta ce, "Me?" Ya ce, "Ba shi da magana. Sai na rasa me ke yawo a bayan ɗin shi." Gyaran murya ta yi ta fara yin tari. Ruwa ya miƙo mata da ke gefensa, ta amsa ta yi sipping ta ce, "Da waye maka kama?" Ta yi magana tana kau da kai gefe. Hannu ya saka ya jawo ta kusa da shi ya ce, "Ba dai da ni kike ba ko?" Leɓen da ta rufe ta ce, "Ni dai ban ce komai ba." Sumbata kuncin ta yi, ya ja ya kwantar da ita jikinsa ya ce, "Ina tunanin Sarayya ma zan ɗauke ta daga gida. Amma it's not a good idea na bar ta cikinsu." A hankali ta ce, "Duk yadda ka gani." Saman goshin da ya sake sumbata, sannan ya ɗauko kujera ya tada mota. Hannunsa ɗaya na cikin nata suka wuce gida. Sarayya na zaune a falo tana daddana waya, da alama Yazid take jira ya dawo. Tana jin an yi knocking ta tashi cike da jin daɗi. Tarastai ganin Yazid da Kulsum a tare. Nan da nan fuskarta ta canza, bakinta na rawa ta ce, "Ya Ruhi, kwana na ne fa, jiya ka fita da ita yau ma. Wallahi wannan ba adalci ba ne." Ta yi magana cikin takaici tana neman juyawa. Hannu ya saka ya riƙo ta, wani irin daɗi ta ji, ta waigo ta kalle shi. A hankali ya ce, "Ba ni abinci." Yi magana yana sakin ta tare da nufar dining. Kallon Kulsum ta yi wacce ta yi hanyar ɗaki, ta je kusa da ita ta ce, "In kin shiga please kar ki fito, ina buƙatar space da mijina." Wani kallo Kulsum ta mata ta wuce ɗaki. Sarayya ta matso inda Yazid yake cike da jin daɗi, ta sa abinci a flask, ta yi warming a microwave, sannan ta kawo mai. Zama ta kusa da shi ta ce, "Ɗazu ban san har ka fita ba ai." Shiru yana cin abinci, ta ɗau waya ta nuna mai pictures ta ce, "Kalli mai graduation, ɗazu mami ta turo suna can suna shagali. I wish na bi su." Kallon hoton ne ya ce, "Me yasa baki bi su ba?" Kai ta girgiza tana zubo mai juice ta ce, "Daga aure ne tafi na barka? Ba zan iya ba ai." Kallon ta ya ɗanyi sannan ya ci gaba. Ko da ya gama ɗakin sa ya wuce. Kallon gadon yayi yana son ya ga Sumsum a kai, amma har yanzu bai fara jin zai iya bari Sumayya ta kwana a kai ba. Dan baya wasa da gadonsa, ba kuma ya sanya ga wani a kai. Saman goshinsa ya shafa, wato wannan adalcin akwai wahala. Ɗakin Sarayya ya nufa, tana sanye da wani lingerie shara-shara sosai. Don ba abin da ba a gani a jikinta. Ɗakin sai ƙamshin turare ne yake tashi. Ta yi kyau, ta yi kuma kalar jan hankali. Hango Sumsum yake cikin kayan, da sauri ya girgiza kai, shi kan me ke damunsa? Kan gado ya hau ya kwanta, ta kashe wutar ɗakin ta bar dim light ɗin. Kusa da shi ta zo a hankali ta fara wasa da hannunta. Hannu ya saka ya riƙe hannunta. Bakinta ta matso da shi tana neman sumbatarsa. Nan ma ya kauda da sauri. Cikin tsananin damuwa ta ce, "Ya Ruhi, daga yau fa kwana na ya ƙare, don Allah ka kula ni." Cikin wata irin murya ya ce, "Na zo na kwanta a nan ne ba don wani abu ba. Abubuwan da kike ba zan lamunce su ba. Banzayen halayen da kike neman nuna min. Su ma ba zan ɗauke su a gidan nan ba." Rungumo bayan shi ta yi, ta cusa kanta ta ce, "Ka yi haƙuri, zan yi ƙoƙarin ganin na daina. Kishi ne ke damuna, sai nake jin kamar zuciyata za ta fashe. Ya Ruhi, wallahi ni dai an ci amana ta da ka aure yarinyar nan bayan ka san da aure na a wuyanka." Tsam ta yi miƙe na neman tashi tsaye. Nan da nan hankalinta ya tashi, ta riƙe shi da ƙarfi ta baya ta ce, "Na daina, ka yi haƙuri. A kanka wallahi zan iya kashe kaina." Idanuwansa ya rintse ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sake ni. It seems like abin da nake faɗa ma ba shine a gabanki ba. Ra'ayinki kaɗai ne a gabanki. Ki da abin da ya miki." Tashi da sauri ta sako daga kan gadon ta riƙe hannunsa ta ce, "Ya Ruhi, ba za ka tambaye ni me ya faru da ni ba? Na san kai min halacci na ƙin sanin me ya faru da ni a baya. Sai dai ta wata fuskar ina neman kulawarka, ina son na ji ka ce me ya same ki. Garin yaya ya faru? Ka sani ba zan yi iskanci ba. Ka sani tun da na taso ba bin maza nake ba. Namiji in ba na gidanmu ba, ba na kula kowa sai kai." Gaba ɗaya jikinsa ya sanyi, gani yadda yake kallon ta ya saka ta saka kuka. Dan ta kula tabbas, tausayin da take neman ya bata gashi nan a idansa. A hankali ta matso ta rungume shi. Gaba ɗaya jiya ya karaya, hannu ya saka ya ɗan shafa bayan ta jiki a sanye ya ce, "Ya isa haka nan." Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 37. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.